A. Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Hikaya. Shirin da kan ilmantar tare da nuni cikin nishaɗi daga Alfijir Radio da kuma Legend FM. Muna cikin littafin nan ne mai suna Uwar Riƙo, wanda Firdausi Mani Garba ta wallafa. To idan dai masu sauraron mu ba su manta ba, mun tsaya a daidai inda. Abin haka yake a gidan Abubakar, mijin Hajjo da Sahura. Bayan ƙarin shekaru an samu ƙarin haife-haife a gidan. Domin kuwa Sahura ta sake haihuwar yara uku, dukkaninsu mata. Bayan Magajiya an samu Zuwairiya, Saratu, Jamila sai Kabiru. Yayin da Hajjo ta sake haihuwar Muktar sai Mai Jidda, wato Hauwa'u. Wannan ya nuna girma ya zo wa Abubakar. Sahura ta ɗauki tsanar duniya ta ɗora a kan 'ya'yan Hajjo, musamman Faruk da yake babba. Ko gaishe ta yayi ba ta amsawa. Har ya tunzura ya sanar da mahaifiyarsa zai daina gaishe ta. Ita ce ta tsawatar masa, ta nuna masa Sahura ma mahaifiyarsa ce. Idan ya wulaƙanta ta kamar ita ya wulaƙanta. Ta umarce shi da ya ci gaba da gaishe ta ko da ba za ta amsa ba. Duk dai makarantun da aka sanya yaran suna zuwa. Amma yaran Sahura sai suka taso da wata irin gurɓatacciyar tarbiyya, ƙyashi, mugunta da hassada. Duk da ƙoƙarin tsawatar musu da Abubakar yake yi, amma yana tufkar gaba ne Sahura na warware masa ta baya. Ƙoƙarin haɗa kan yaran gidan da yake yi abin ya faskara. Mahaifiyarsu ce jagaba gurin duk wani abu da suke yi. Tana nuna musu wai mahaifinsu ya fi son 'yan ɗakin Hajjo. Ta haka ta sanya musu tsanar 'yan uwansu a rai. Kekunan da ya siya wa Faruk da Muktar su suka fi ƙona mata rai. Bata yi tunanin cewa manyan 'ya'yanta mata ne, kuma Kabiru bai isa hawa keke ba balle a siya masa, sai dai ko nan gaba. Tun yana kau da kai har abin ya kai intaha. Ya rufe ido ya yi mata fata-fata har ta yi yaji ta koma gida. Mahaifinta Malam Isa bai san wani abu yaji ba, shi kuma ya koro ta gidan mijinta. Abin ya zame mata rana zafi inuwa ƙuna. Duk ƙoƙarin mahaifiyarta Ladidi na goya mata baya ya haɗa da su duka ya wanke su tas. A dole ta koma ba shiri. Bayan an gama wannan cakwakiyar ne kuma a ɓangaren Mairo, Allah ya kawo mata miji, wani malami duk da ba ɗan garin ba ne. Irin malaman nan ne masu ba da taimako. An kammala biki lafiya suka tare ita da Malam Ɗahiru. A nan garin Bauchi suka ci gaba da zama. Amma ita ba a nan kusa da gidansu ba. Yahaya ya sake samun ƙaruwa a tsawon waɗannan shekarun. Ya samu yara uku bayan Babawo Musa ƙarami. A halin yanzu Yahaya ya koma Kaduna da zama sanadiyyar wani abokin kasuwancinsa wanda ya ja shi suka haɗa ƙarfi da ƙarfe suka buɗe shagon sayar da kayan abinci. Da fari zuwa yake yana dawowa, daga baya ya kwashe iyalansa suka koma can da zama. Sai dai sukan zo Bauchi lokaci zuwa lokaci. Faruk ya taso da ƙoƙari ga hankali, a lokacin bai wuce shekaru 12 ba. Bai taɓa zama koma baya ba a fannin karatun boko da na addini. Su Magajiya kuwa makarantar boko kaɗai suke zuwa, ita ma ɗin don sun san mahaifinsu na gida ne da safe kafin ya fita. Sai dai a bokon ma ba wani abin arziki ake tsinanawa ba. Idan kuwa suka dawo suka ci abinci sai su kwanta, babu batun Islamiyya. Tun Abubakar baya fahimta har ya kai ga ya gano hakan a dalilin dawowa da rana wani lokacin. Abin yakan baƙanta masa rai, sai dai yakan yi farin ciki yayin da ya ga Faruk yana haɗa kan ƙannensa suna halartar darussa a makaranta. Tun yana yi wa Sahura nasiha har ya gaji ya sa mata ido. Daga ƙarshe ya sha alwashin ko firamare suka kammala to aure zai yi masu. Ana cikin wannan halin ne da Abubakar ya fahimci ba su da niyyar gyarawa sai ya dakatar da su daga zuwa makarantar bokon. Da sun ɗauka da wasa yake yi.
Amma da suka ga sun share watanni 2 a gida, sai Sahura ta lallaɓa ta samu Malam Musa ta yi masa bayani. To a sannan ne aka samu sauƙi, ya bar su suka ci gaba da zuwa. Wannan ya sa suka shiga taitayensu, suka mayar da hankalinsu a karatun, ciki har da na Islamiyya. Abubakar ya shiga addu'ar Allah ya kawo wa 'ya'yansa miji na gari domin ya huta. Auren Mairo an fara shi cikin jin daɗi da walwala, amma kamar kowace rayuwa sai al'amurra suka canza. Ta fara fuskantar matsaloli daga mijinta mai shegen gantali. Idan ya tsallake ya bar gidan, takan shafe watanni bata sa shi a idanunta ba. Ba batun sabulun wanka da omon wanki, ballantana uwa uba abinci da sutura. Waɗannan ko yana gari da ƙyar suke samuwa. Sai dai kuma idan ka gan shi da yanayin suturarsa za ka yi zaton ɗan wani ne ko wata. Ba shi da wata sana'a da ta wuce malamta da 'yan ayyukan da yake yi wa mutane idan sun zo neman taimako. A wannan halin har suka samu haihuwa ɗaya. Duk da yawan zurfin ciki na Mairo, sai da ta gaji ta fara kai maganar gaban 'yan uwa da iyaye. Suna taimaka mata da kayan buƙatun yau da kullum. Idan ta tunzura kamar ta kashe auren, sai iyayenta su ba ta ƙwarin gwiwa tare da nuna mata shi fa aure bautar Ubangiji ne. Babu ta yadda bawa zai yi shi ba tare da Allah ya jarabce shi ba. Ki ƙara haƙuri, wata rana sai labari. Haka Inna Liba ke gaya mata duk sanda ta ji ƙorafinta ya yi yawa. Takan yi shiru a duk sanda aka gaya mata haka. Idan Inna Liba ta ga ta yi shiru sai ta ce, "Ina amfanin kashe auren, ki dawo ki zauna tare da mu ana lissafa ki a sahun zawarawa. Haƙurin nan dai shi za ki yi. Shi dama zaman aure ya gaji haka. Kowa da irin jarabawarsa, mu ma nan da kike gani zaman haƙurin muke yi." Waɗannan kalamai da ma wasu da Malam Musa ke ƙara mata su suke haɗuwa su kwantar mata da hankali. Ba su daɗe da fara sakandare ba 'ya'yan Abubakar suka fara samun manema. Zuwaira ta samu wani malamin makarantar Islamiyyar su da ya nuna yana son ta, yayin da wani magidanci mai mata ɗaya da 'ya'ya biyu ya nuna yana son Magajiya. Dukansu sun nemi izini wurin Abubakar, kuma ya ba su dama su nemi yaransa. A ranar wata Laraba Malam Musa ya tashi da wani zazzaɓi mai zafi, wanda ya yi shi iya cikin kwana 2 kacal. A ranar Juma'a rai ya yi halinsa. Allahu Akbar. Mutuwar Malam Musa ta girgiza danginsu gaba ɗaya. Haka Yahaya ya ji saƙon mutuwar kamar saukar aradu, domin shi ko labarin rashin lafiyar bai ji ba. Kasancewar baya gari, hatta maƙwabta da sauran jama'ar gari sun ji mutuwar nan. Kasancewarsa mutum managarci, ba shi da matsala da kowa, ga sauƙin kai. A cikin gida Mairo ta yi tagumi tana tunani, tabbas kamar ita aka yi wa mutuwar. Kullum ta zo gida haka zai zaunar da ita yana yi mata nasiha. Hatta lokacin da take gida yakan kai mata ziyara duk ranar Juma'a tare da kwantar mata da hankali tare da yi mata sayayya. Yau dai gashi an wayi gari babu shi, ikon Allah kenan. Inna Liba ita take ƙarfin halin rarrasarta. Mutane daban-daban sun zo ta'aziyya, sai da aka yi sadakar bakwai sannan kowa ya kama gabansa. Sai a sannan ne iyalan Malam Musa suka gane tsantsar maraicin da ya same su. Ashe da duk tarin mutanen da suke gani ne yake ɗebe musu kewa. Lallai jama'a rahama ne. Daga nan ne aka yi wani zama na musamman don tattauna makomar gidan. A nan aka yi gyare-gyare da kuma tsara yadda komai zai ci gaba da gudana ƙarƙashin jagorancin Abubakar. Yahaya ba mazauni ba ne, don haka washegari bayan gama zaman ya yi komawarsa Kaduna. Gida dai ya koma lami ba sukari balle gishiri. Hankalin Abubakar na kan tunanin ɗansa Faruk da kuma rikicin matarsa Sahura. Domin tun da ta ga Faruk ya fara sakandare ta shiga surutai da fito da hassadarta a fili tana kushe shi. Babu dai wanda ya tanka ta, domin an ce in ka san halin mutum to ka ci maganin zama da shi. An ce da mutuwa da haihuwa da arziki da aure zuwansa lokaci ne.
To kuwa lalle a wannan lokacin ga dukkan alamu cikin waɗannan lokacin aurensu ya zo a wannan shekarar har da Magajiya da Zuwaira. Domin kuwa samarinsu sun turo maganar aure zuwa ga surukai. Suna samun tattaunawa da Abubakar kai tsaye, an feɗe biri har bindinsa. Sannan an yi wanka an ɗauraya, an kuma tsefe inda ya dace a kan maganar auren. Sai dai bayan an sallami juna Abubakar ya shiga gida, sai ya ji hayaniya daga ɓangaren Sahura. Da ya saurara da kyau sai ya ji kamar ita da Magajiya ne. Takaici ya lulluɓe zuciyarsa ya rintsa ido ya buɗe. Sannan ya nufi ɗakin kai tsaye. Ganinsa ya sa suka yi shiru suka sadda kawunansu. Ya harari Magajiya sannan ya kalli Sahura. Hayaniyar me kuke yi ne? To ku same ni a sashen Inna Luba. Ya saki labulen ya juya. Ya samu Inna Luba a kishingiɗe. Suka gaisa ya tsugunna daga can gefe. Jim kaɗan sai ga su Sahura sun shigo suka zauna nesa da juna. Inna Luba ta kalle su sannan ta juya ga Abubakar. Lafiya kuwa? Ta tambaya. Ina fa lafiya? Hayaniya na same su suna yi, shine na ce su ƙaraso nan su same ni. Ya ba ta amsa ya juya ga Sahura. Me ya faru ne? Sahura ta buɗe baki ta ce, a kan wannan manemin nata ne da na buƙaci ta sauya shi. Domin bai dace a ce tana budurwa ta auri mai mata ba. Shi ne take ɗaga min murya kamar za ta dake ni. Inna Luba tashi zaune ta yi ta gyara zama ta kalli Sahura. A kan me za ki ce ta sauya shi? Ina ce da amincewarta suka zo maganar auren. Wai ma menene matsalar mai matan? Abubakar ya tsomo baki. Ina cewa ke ma da kika tashi auren mai mata kika aura. Magajiya ta ce, a'a to, tare da rausayar da kai. Abubakar ya daka mata harara. Ke tashi ki ba wa mutane guri, mara kunya fitsararriya. Ana magana kina sa baki? Ko wannan ba mahaifiyarki ba ce? Ya nuna Sahura. Magajiya ta miƙe sumsum ta fice ya bi ta da ido. In ƙara ganin kina sa'insa da ita ko ɗaga mata murya in baki ci ƙaniyarki ba. Ya juya ga Sahura. Kin ga irin rainonki ko? Yanzu inda a ce 'ya'yan Hajja ne har za su tsaya suna sa'insa da wadda ta haife su. Sahura ta shiga ƙunƙuni kafin ta furta abin da ke ranta. Ai dama na san ka fi son 'ya'yan waccan. Ta miƙe tsaye tana gyara ɗaurin zani. In dai mutum ba zai yi adalci a tsakanin 'ya'yansa ba, ai kuwa rarrabuwar kai yanzu aka fara. Ta nufi ƙofar fita. Ya juya ga Inna Luba. Kin ji kuma inda ta mai da zancen. Ana maganar ta gyara tana kawo zancen bambanci. Inna Luba ta gyaɗa kai cikin takaici. Sai haƙuri ɗan nan. Amma in tambaye ka mana, ba yarinyar ita ta ce ta ji ta gani ba? Ni ma fa shi na gani. Da haka suka rufe zancen suka shiga wani akan tattauna yadda za a sanar da Yahaya na Kaduna da kuma ranar biki da aka saka. Bayan Abubakar ya gama zayyane wa Inna komai. To masu saurare, bari mu kwana a nan sai a dakaci shiri na gaba. Amma kafin nan, a madadin Naziru Suleiman Imam Bakori, taku har kullum mai son ganin farin cikin ku Bilkis Dauda Safa nake muku fatan alkhairi.